Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da sauraro, sunana Abida Adam. Kamar kullum da yadda muka saba, muna kawo muku maudu'i masu amfani, masu ma'ana da zai amfani da ni da ku da wasu namu gabaki ɗaya. Da fatan za a kallo lafiya kuma za mu ƙaru da junanmu insha Allahu. To, wannan maudu'i namu, wato topic namu na yau kenan, gaskiya topic ne mai zafi wanda fa in na magana, eh, da gaske ne nan yawancin abubuwan na arewacin mu ne, na arewacin Najeriya, abin yayi yawa yanzun nan. To, wannan topic din ba komai ba ne face alamomin da zai nuna cewa matanka ko budurwarka tana cutanka ko tana yaudaranka ko tana kula wani a waje. Yes, na san yana da zafi. Wannan topic din namu ba wai mun kawo shi don mu tauye wasu ba ne nan ko mu musguna ma wasu. No, abubuwan da ke faruwa ne nan dan dai ne nan mu ƙaru da junanmu. Bayan mu ƙaru da junanmu, sai kuma kai sani, kai ƙoƙari kai mu tafkar hanci kafin abin ya yi nisa, ko ku mu haɗu a kiyaye gaba ɗaya. Da fatan zai amfane mu. Masha Allah. Masu kallo da sauraro, kamar dai na faɗa muku ne maku bayani akan topic namu. Eh, abu na farko da zai fara nuna maka shine yau kana zaune da mace, komai naka ta sani. Da can kuna abu kaman kun fito ciki ɗaya, kuna abu kaman ba za ku rabu da juna ba, kaman danƙo. Sai daga baya ya zamana idan an kira ta a waya, za ta bar inda kake. Ba ta so ka san wanda ya kira ta ba, kuma ba ta so ka san maganar da ake yi ba. Bayan maganar da ake yi, idan an yi mata text message, ba za ta yarda ka ga text message ɗin nan ba balle ka karanta. Tana karanta shi, immediately za ta goge shi. And kuma ta ke ƙoƙarin sanin naka password ɗin wayan, kai kuma ba za ta taɓa barin ka san nata password na waya ba. To, me kenan? And after then, zai zamana idan tana amfani da wayanta, ka matsayin da za ta sauri ta kauce, ko dai ta tashi ta bar inda kake, ta tabbatar baka gani ba, ko ta juya muku zance. An komai idan mace ta kasance da gaske tana yaudaran ka, imma budurwarka ce ko matanka ne nan ko da dai wane ne ne na kusancin da kai, wacce take kusa da kai, in tana wani abun da bai kamata ba, abun da zaka ƙara lura da shi shine nan mu'amalanta na yau da kullun ya canza. Mu'amalanta na yau da kullun ya canza yana nan irin haka, kamar tana zuwa makaranta, tana zuwa wurin aiki, tana kasuwanci, ko mu'amalanta da mutane. Ta kasance ba mai yawo ba, amma yanzu in ta fita tun safe sai Allah ya kai mu dare, ina take zuwa? Tana zuwa wurin aiki. Idan ta je wurin aiki, time ɗin da aka san actual time na tashi ne nan yana wucewa ba tare da samun ƙwaƙƙwaran dalili ko hujja ta faɗa maka cewa a'a, wane, ga dalilin abu kaza ba. No, ga abun da ya sa ne kaza. A'a, ba ta gaya maka ba. She feeling like ai tana da 'yancin wannan. Me ke kawo haka? Menene ya ke kawo haka gare ku 'ya'ya maza, gare ku yayyina, gare ku abokai, gare ku 'yan uwana? Me yake kawo haka? An kuma bayan haka, ta iya yiwuwa ka ji ana ce maka boss na ne na wurin aiki ya ce min kaza. No, ba boss na ne na wurin aiki ba, abu ne nan wurin kasuwanci. Kin tashi kin tafi da safe, ba a ganki ba sai dare. Menene nan kasuwanci? Misali ma a ce kina matan aure. Ka fa duba wannan da alamun tambaya. Ba wai muna ɗora zargi ba ne nan. No, ka duba ne nan, ka duba ne nan, kada sai haƙa ta cimma ruwa a zo a samu matsala inda ba za ka iya gyarawa ba. Allah ya samu dace. An kuma bayan nan, duk wani sirri na ta keɓe shi daga gare ka. Za ta dinga alakanta ka da maza da ta san sun fi ƙarfin ka, wanda a da ba ta yi. Eh, jibi inda saurayin wane yake, no, jibi inda wane kaza yake yi ma budurwar shi, ko jibi inda wane kaza ke ma matan shi. Idon ta na yawo, idon ta na rawa, idon ta bai tsaya a wuri ɗaya ba, ta raina abun da kake mata. To, hakan na nuna fa eh an fara samun jan alama, wanda kuma idan har baka gyara shi da wuri ba, to za a samu matsala babba wanda zai iya kaiwa ga rabuwar ku ko abin da ba a fata ko ba a so. Da fatan duka za mu haɗu mu gyara. An kuma abu na gaba shine zai kasance ƙawaye wayanda take mu'amala da su sun canza, wanda ka san da cewa eh, wancan fa ba kamalalla ba ce, yau gashi ita ce babbar aminiyar budurwarka ko ƙawar matanka. Su ne biki wuri kaza, su ne sun je yawo kaza, su ne yau satin nan kasuwa. Kullum dai suna da abin yi, kullum suna da abin da suke zuwa. Bayan kai ma da in ka ga mace ka san da cewa eh, ba na tsatsa ba ne nan haka kawai, kuma sai ka bari, sai ka bar su. Alama ne fa da ke nuna cewa a ka fara samun matsala a tarayyanka da wacce kuke tare.
Wanda kuma abu ne nan yanzu da ya zama ruwan dare. In na ce ruwan dare, ya game musamman part na arewacin Najeriya, wanda zaka ga cewa matan aure tana da saurayi, wata ta ce maka tana da saurayi, ko a'a, wani kaza na ne ya mun kaza, wani kaza na ne ya mun kaza. Ba muharramin ta ba ne, ba ya dan uwanka ba ne, wani ne can daban, baka san shi ba, ƴan uwanta ba su san shi ba, ƴan uwanka ba su san shi ba. Da aka tashi haɗo ka da ita, ba a ce maka akwai wani kaza ba, amma yau an ce maka ai wani kaza ne nan kaza. A dinga alakanta ka da abun da kai ka san da cewa a'a fa ba daidai ba ne, amma kana kawarwa. Shin kana tunanin cewa za a fita? Yayana, kana tunanin cewa a'a, decision ɗin da ka ɗauka na kawar da ido za a fita? Ba wai wannan fa dan yin kanka ba ne nan, ko kuwa gidanka ne na no, ƴaƴanka, goben ƴaƴanka. Ita wannan wacce bata kama kanta, ita ce fa mahaifiya ga ƴaƴanka, ita ce iyalinka, ita ce gidanka, ita ce komai naka, ita ce komai naka, wato uwar ƴaƴanka. ƴaƴanka kuma su ne jigon rayuwa. So wannan maudu'i na ba wai na yi shi ne don in musguna ma wasu ba, ko in ƙuntata ma wasu ransu ya ɓace a ce an kawo zancen zargi. Ba zancen zargi ba ne nan, wannan abu ne nan da ke neman ya zama gobaran daji a cikin yamu mutanen da ke rayuwa, musamman a arewacin Najeriya. Wanda fa yau zaka ga yarinya ne nan kana tare da ita, mai yiwuwa an sa maku rana. Auren ku na nan saura kaza, sai kaga an zo an fara irin wannan canje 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 canje. Idan fa baka ankare ba tun farkon fara nuna maka alamun nan, to ina mai tabbatar maka da cewa sai tura ta kai bango, inda kuma tura in ta kai bango ba zai yi maka daɗi ba. In za mu gyara, jama'a, mu haɗu mu gyara shi tun yanzu, a gyara da wuri don Allah. Ba wai don gobenka ba, ba wai don gidanka ba, don 'ya'yanka, don iyayenka su yi alfahari da cewa no, surukanmu ba kaza ba ce. Don iyayenka su shaidan cewa idan ka mata abu rana ɗaya ma su shaida su ce cewa a'a, wance ba za ta yi abu kaza ba. Don darajar wannan, don kuma ka samu daraja da kima. Baka san wani abu ba, idan mace ta kasance kamila, mumina, mai kuma haƙuri, na tsatsiyar mace, wallahi har a wurin aiki kana da matsayi, kana da matsayi, kafi oganka. Eh, kafi oganka in matan shi bata da wannan abun, in yana ganin ka, yana ganin ka da wani kima da girma. Na ƙasa da kai kuma in matansu ba su da wannan abun, yanayin yabon da kake ma matanka, dan dole ne nan kana zaune dole ya kace mata na kaza, dan adam ajiz ne dole, kuma wata rana za a je gidanka. Yanayin fa wannan mu'amalan da matan naka take, wannan halayyar nata shine fa zai baka daraja. Kai ko ba a wurin aiki ba, kai na daban ne a cikin mutane, saboda kana da kwanciyar hankali, kana da natsuwa, kana da ni'ima Allah ya baka, kuma ka killace tana gida. To me yasa ba za mu haɗu mu gyara ba? In wayan da wannan abun da na faɗa, once again, in ya ɓata masa rai, na faɗa ne nan don mu haɗu mu gyara. Ana iya samun matsalar nan daga ɓangaren iyayenmu na gida, ila iyaye mata ko iyaye maza. A'a, kun ɗaure ma yarinya gindi. Eh, kun ɗaure mata gindi, duk abin da ta yi daidai ne nan. Kai kuma idan ka kai ƙorafi, ba a ganin a'a, ai ba ka son yarmu ne, ko no, zargi ne nan. Babu zancen zargi, abu ne nan na a haɗu.